Taken labarin wasanni kenan tare da Michael Kuduson.
To barka da warhaka Nasiru Sani.
Barka da aiki.
To yanzu dai haka a birnin Paris an wayi gari ne da tsananin zafi. Ka misali na can birnin Paris a halin yanzu za mu ji halin da ake ciki. Bismillah Kamis.
To Michael Kuduson, barka da wannan lokaci. To yau dai an wayi gari da tsananin zafi inda rana ta ƙwanyare a birnin Paris kuma har ta kai maki 35 na ma'aunin Celsius, kuma hakan ya sanya al'umma da dama suka ɗan fuskanci matsi daga yanayin zafin da ake fuskanta. Kuma duk inda ka zagaya ka je za ka ji hukumomi na ta ba da sanarwar cewa a yi amfani a riƙa yawan shan ruwa, a riƙa yawan shan ruwa sabida mutane yanda zafin yake damunsu. Sannan a wasu wurare ma kamar filin wasan da aka yi ake wasan ninƙaya, za ka ga ana ɗan feffesa ruwa a wajensa a harabarsa domin mutane su ɗan samu sauƙin wannan rana. Sannan duk wata tashar jirgin ƙasa da ka je za ka ga ana rarraba ma ruwa domin a ba mutane su samu sauƙin wannan zafin da ake fuskanta. To kaɗan kenan daga cikin halin da ake ciki a birnin Paris a yau.
To mun gode ƙwarai da gaske ka misali, ka ji dai wanda suka ji abin da ake ciki a birnin Paris. To a kuma kaga suna sama wa kansu sauƙi tunda ana fesa ruwa a wurare daban-daban.
Ka san ƙasa ce wadda ake gudanar da wannan kuma ta san darajar mutane da suka taru a gurin.
Na'am. To Novak Djokovic dai ya bawa Rafael Nadal kashi a fafatawa tsakanin 'yan wasan tennis da suka fi samun ci gaba a duniya. Watan 'yan wasan tennis biyu kenan da suka fi samun ci gaba a duniya a gasar wasan Olympics da ke gudana a birnin Paris.
Wato gasar tennis ɗin nan dai tana da tsada.
Sosai, wannan wasa ba wasa ne mai sauƙi ba. To tun da farko fafatawar ta baiwa Djokovic wahala inda ya fara tangal-tangal, amma daga baya yunkuro ya taka wa Nadal birki a wannan wasa, wannan haɗuwa. To wannan ce nasara ta 31 da Djokovic, wanda sau 24 yake lashe babban lambar Grand Slam a wasan hamayya da aka fara a wannan fili na yumbu na Roland Garros da kenan. Ka san ba ciyawa ba ciyawa ba ciyawa ba ce kuma ba yumɓu ne.
Yumɓu ne a
Tun a shekarar 2016 aka fara irin wannan fafatawa, to fafatawa ta 31 kenan wadda Djokovic ya yi. To Nadal ya miƙa wuya tun da farko inda ya ce lallai Djokovic ne ya cancanci nasara a wannan fafatawa wanda rabonsu da haɗuwa shekaru 2 kenan da suka gabata. To fafatawa dai ta yi armashi da farko, 'yan kallo sun so su watan sai sanyin gwiwa, to amma sai abin ya yi armashi daga baya.
Haka ne, to kuma ita irin wannan gasa da ake samun irin wayannan abubuwa ya take kenan a irin ƙasashenmu na Afirka?
Eh to ka san a watan an fara wannan wasa dai ya fara samun karɓuwa sosai sosai, sosai ma fiye da yadda kake tunani, tunda ana samun 'yan Afirka da suke shiga cikin jerin 'yan wasan tennis da suka yi fice a duniya. To tawagar ƙwallon kafar kwando ta mata kenan ta Najeriya, D'Tigress, ta fara wasan gasar Olympics ɗin da kafar dama kamar yadda labari ya ishe mu, inda ta lallasa ta Australia da ci 75 da 62 a birnin Lille na ƙasar Faransa. To kuma wannan ce nasara mafi girma a gasar Olympic ya zuwa yanzu Na'am.
kenan.
To 'yar wasan damben boxing ta Najeriya Cynthia Ogunsemilore ta fice daga gasar Olympic ta bana bayan da aka dakatar da ita saboda ta faɗi gwajin ƙwayoyi masu ƙara kuzari.
Wato a taƙaice dai su ma ana samun irin wannan matsala kenan.
A sosai ana samu, wani lokaci sai ka ga ciwon ba da niyya aka sha ba, amma ya nuna burbushin waɗannan ƙwayoyi masu ƙara kuzari.
To an gaishe da Michael Kuduson da wannan bayani.
Ina godiya.